Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, fatan kowa lafiya. To masha Allah. To za mu magana akan wayannan kuɗi wanda ga suna yawo sosai bisa réseaux sociaux. To ina son da Allah idan ka saurari bidiyon nan wannan kai sharing kuma ka yi like saboda don shi amfani wasu 'yan uwa su ma insha Allah. To a gurguje dai cikin wannan ƙasashe uku babu wayanda suka hito, babu wayanda suka hiddo hoton kuɗi dabo. To shi dai ko hiddo su za a yi, shi dai a yi, shi dai a hiddo cikin wannan zama da za a yi na yau. Ba sani ba duka dai wani labari akan su dai. To kuɗin yau ne za a yau ne ya kamata a ji shi saboda an ce yau réunion j'ai passé les 22 au 23. Kenan réunion j'ai passé akan kwana 2. Kuma insha Allah ga a cika sauri, kuɗin insha Allah zai hito, zai hito. Surtout kwanaki ne kawai ake jira. Ba a sani ba dai yau dai réunion ɗinsu na yau zai kasance insha Allah. Kun ga shi ne wa'annan tunda kuka ga wa'annan kuɗin ma sun hito na BRICS. An nuno su ƙarshen shekarar nan su ma sun fara aiki na gani. A kwana nawa suka rage duka. To su kuɗin wa'anga BRICS da kuka gani su ne katanga wa'annan kuɗin da ma aka ce in za su fito, in su ne ko hoton su ne ko ba shi na ba dai kuwa. To su ne ƙara ƙarfafa ma wa'anga, su ne ƙara za su ƙara ƙarfafa ma wa'anga. Saboda tahiyar tare ne ake yin ta. Da cewa su ƙungiyar NATO su da aka cewa BRICS, wai ƙungiyar su Rasha su aka cewa BRICS. Su aka ce ma BRICS, kun gane. Su kuwa wa'anga namu su ake ce ma Sahel. Sadi kuɗi ne wanda za su iya musayya tsakaninsu ba sai an tayi an yi canji ba. Kuɗi ne wanda za su daraja insha Allah. Daraja ma za su yi wadda ma tunani ma baya ɗauka. Tunani baya ɗauka shi saboda duk kuɗin da za a ce kuma wa'anga kuɗi da kuka gani za su circuler international na kamar yadda sefa ita in ba nan ƙasashen mu ba a cinta. To wa'anga za su kai za su circuler ko ina idan sun hito kuwa. In hoton su ne in ba hoton su ne idan dai sun hito kuɗin AES za su circuler ne international na. Duk inda aka zo ana amsa su. Sun gane saboda valeur inda gare su. Na mi valeur in mi ressource inda a cikin Sahel. Kun ga saboda turawa nan za su zo wurin sayan abin ga zinariya ko wani uranium. Kun gani ko? To nan ne valeur ɗin suke. Amma inda baka da wani ma'adani wanda duniya ke buƙata, to nan ne shi ko kuɗinka suke ba su da wani valeur wanda a irin duniya. Kuma ma'adanin da ko kana da shi a koyaushe wani waje, to nan ne kuma kuɗinka ba su da kuma wani valeur. Ko su da valeur ba irin haka ba. Kamar kun ƙasashen nan sun tara arzika wanda duniya guda na take tare da su. Surtout in akwai zinariya ko ina to uranium ha she Niger. Premier pays au monde. Kun gani ko? Sai ke Niger kawai ta tare jiran baƙi. Wannan kuɗi sai sun ba sefa ba dola ma sai sun yi ta ƙarfi. Sai kuma duk kuɗi duk inda aka aiki da sefa za ku ga 'yan gudun hijira sun wannan gari sun bar wannan. Me yasa ku ganin mutanen mu suna hawa ruwa suna taya suna tuwa Turai? Saboda me? Valeur ɗin kuɗin ne. Dola ko euro shine ke sa suna wannan abu. Kun gane? Yau kana cikin wani gari an ka ce ma kuɗin garin ka sun yi wannan da wancan daraja ko kwashe shara za ka yi dai ka tai kwashe shara. Saboda in ka samu dala tasu ta kai shika ko ta hi shika. In ka samu menene nasu valeur ɗinsu da shi ya hi ma puissant in ma ciya na sefa ba ɗaya na. Kun gani ko? To dole za a samu wasu hijira, wasu ma'aikata, wasu miye a cikin gari. Amma saƙo na guda zuwa wannan ga gouvernement. Surtout ko Allah ya nuna mana wannan abu. Wannan kuɗin da zama wannan kuɗi da sun hito za ku kamfanuka sun yawa a cikin wannan ƙasashe. Kowa ya zo shi zuba hannun jari. To muna kira ne kuwa da 'yan kasuwan mu gada lokaci shi ƙure musu. Wallahi kun ga gari fondation gashi wanda gwamnati ya azaci mu. An buɗe mu kowane ɗan kasuwa na Niger shi zo shi buɗe kamfani ko shi sai zuba hannun jari akan wani kamfani. In baka iya kai kaɗai ba, ku haɗu ku buga ƙarfi da ƙarfi kusa. Saboda ya kamata ƙasarka a ce 'yan ƙasa su ne gaba. Wallahi duk wani ƙasa ta ci gaba in kun ga 'yan ƙasa babu su gaba a cikin hannun jarin to akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Surtout kuka ɗauki Cote d'Ivoire. Wallahi ku dibi ku ga yadda Libanon suke neman su amshi ma 'yan gari ƙasa. Kuma mota surtout ma ko jan hankali ga mutanen mu. Wallahi Libanon matsala ne. Duk inda suka zo a rayuwa matsala ne. Duk inda suka zo a rayuwa surtout Afrique. Su matsalar su ma garin su ba su barin baƙi ma shi aiki ya shirya haka na talla na abin. Shi dai aiki na esclave kawai. Sun gane?
To kuma duk garin da sun ka zo, saboda su suna zuwa da kuɗin su ne. Est-ce kun gane? Duk garin da sun ka zo sun she su buga gaba da kuɗin su don su ci amma da ba su abu a gari. Sun gane? To wallahi wa'annan su ne muke kira ma ga shugabanmu. Poste dole za a ba su, ga a ba su wani poste ma idan sun zo wanda ma ya zamanto shi zama babba ne a ƙasa. Ba su sai gaba. Wannan ƙabila ce wadda ba su da kyau, ba su da kyan ra'ayi, ba su da kyan halaye, ba su da kyan abin ga. Racist ne gare su na ina na ƙalubale kuwa. Sun gane? Sai cikin Côte d'Ivoire ma za ka ga inda suke da restaurant ba a zamana a huta. Cikin garin mutane ba su zauna su huta. Du matin jusqu'au minuit ba a zamana a huta. In ba wakiliya ma ka zama ka biɗi taga na ka shingine kawai ka tsaya. An baka sama. Sai duk inda suke suna mulkin mutane en esclave. To jan kunnen mu guda. Insha Allah. Ga mutanenmu na Niger kuwa, da Allah su yi wannan abu ƙoƙari na cewa su zuba hannun jari. Kakin ɗan wata ƙasa ma shi ce shi ta shi zo shi zuba inda ma kai hinaka. Daga baya kuma a koma cewa gwamnati ba ta yi adalci ba. Allah ya sa mu dace. Kai liking, kai sharing don kowa shi amfana.